Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an ga bidiyon ƙarshe na Muhammadu Buhari yana magana kafin barin mulki, inda ya roki gafaran 'yan Najeriya bisa kurakuran mulkinsa. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. An tabbatar da mutuwan tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari a yammacin ranar Lahadi 13 ga watan Yuli 2025. Tsohon hadimin shugaban kasa Malam Garba Shehu ne ya tabbatar da haka a cikin wata sanarwa a yammacin ranar Lahadi. An gano a wani faifan bidiyo da Kawu Garba ya wallafa a shafinsa na X, wadda shine kalaman Buhari na ƙarshe yayin barin mulki. Sanar da rasuwar Buhari ke da wuya, fadar shugaban ƙasa ta fitar da sanarwa ta musamman tare da tura saƙon ta'aziyya ga dukkan 'yan Najeriya. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da rasuwar Muhammadu Buhari a London da misalin ƙarfe 4:30 na yammacin bayan rashin lafiya. Tinubu ya tattauna da Aisha don jajanta mata, sannan ya umarci Kashim Shettima da ya rako gawar marigayin shugaban kasa. Buhari ya taɓa yin mulki a matsayin shugaban soji da na farar hula, yayin da Tinubu ya umurta da a sauke tuta domin girmama marigayin. A cikin bidiyon, Buhari ya tabbatar da cewa ya sani akwai mutane da dama da ya ɓata musu rai. Buhari ya nemi yafiyan 'yan Najeriya da dama waɗanda ya ɓata musu da kowace hanya wadda bai taɓa sani ba. A cikin bidiyon ya ce, "Duk wanda yake gani na yi masa wani rashin adalci, mu duka 'yan adam ne, babu shakka na ɓata wasu rai, kuma ina fatan za su yafe mini. Kuma ga waɗanda suke ganin na ɓata musu rai sosai, don Allah ku yafe mini." Mutuwar Buhari ya jawo martani miliyoyin mutane da dama daga dukkanin ɓangarorin ƙasar. Mafi yawan mutane sun yi masa addu'ar samun rahama da fatar Ubangiji ya karɓi bakuncinsa. Har ila yau akwai waɗanda bayan tabbatar da mutuwarsa sun yi alkawari tare da yafe masa dukkan abin da ya musu a matsayinsa na wanda ya shugabance su.
Whoever thought that there has been some form of injustice on him, we are all humans. There is no doubt I hurt some people, and I wish they will pardon me. And those that think that I've hurt them so much, please pardon me. I thank you very
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.